Shine wannan kuɗin suka yi acquiring.
Wato
Kuma abu da nake so ka gane.
Ni ina so masu sauraro su fahimta ne, honorable, in ba mu yi dalla dalla ba za su gane ba. Wato wannan lissafin 89 trillion din, shi Adekoya ne ya lissafa da a wadda yake kenan da invoice din da ya tura a gwamnati.
Su wannan kamfani da shugaban kasa ya naɗa su yi bincike, da suka fara bincike a NIBSS, suka kafa mutanensu, aka ba su office a office ɗin SGF, aka ba su security a lokacin. Suka fara bincikensu, suna bincike, suna bincike. Akwai abun da kamar yadda ka faɗa, akwai sirri, akwai software waɗanda suka yi mounting a wasu wurare da suke kallon transaction daga office ɗinsu a Lagos a cikin sirri, waɗanda duk transaction da ake yi da abubuwa da ake suna kallo between banks and NIBSS and Central Bank. Saboda sun kawo wani kamfani daga America wanda shi ma suka yi partner da shi, shine wannan LLC da ka gani attribution, daga America suka kawo su, suka yi da su president ya approving. Saboda haka suna a wannan aiki cikin sirri. Saboda haka with confidence ya rubuta invoice to the federal government, ya yi copy to president, ya aika wa minister cewa wannan kuɗi a private investors account, ya kuma yi mentioning ɗin account ɗin da aka ɓoye kuɗaɗen a CBN. Ya ce ga account ɗin inda suke, a faɗa wa CBN ta transfer kuɗin nan into the federal government. Kuma har ya claiming ɗin ma shi percent ɗin da president ya bashi 7.5% a biya shi.
1.5% ɗin nan, eh, naji.
A biya shi.
Wato
Saboda haka kaga inda ya claiming ɗin 7.5% ɗin a jiki.
Bulama.
Yace a baya 7.5% ɗin shi kamar yadda aka yi mai approving. So wannan wannan takardar, kana ji?
Honorable. Akwai maganar da ake cewa
Honorable, ɗan saurari, ɗan saurari.
Saurara, saurara ka ji da Allah, Jafar, Jafar, minti 1 da Allah, ya haƙuri, minti 1. In dai har mutum zai rubuta wannan takardar ya aika wa shugaban kasa da banki, ai da Minister of Finance, ya claiming wannan kuɗin, bai gudu ba, bai je ko ina ba.
Jafar. Bulama.
Ya zauna yana tunanin in Central Bank ta ce ƙarya yake, ta kai shi kotu. Yau tun 2000, tun 2021 aka yi receiving letter nan, June, gashi ka duba, June 2021, babu wanda ya iya kai shi kotu ya kalubalanci wannan tun kan a san kwamitin mu zai zo, tun kafin a san kwamitin mu zai zo.
Amma honorable, me yasa wani zai kai shi kotu? Shi.